Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea, wanda zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, Frank Lampard, ya bayyana manema labarai cewa, "Na zo nan ne domin na taimaka. Idan mamallakan ƙungiyar tare da mutanen da ke aiki a nan da masu yanke shawara, likitoci da masu aikin ɗinka kayan aikin sanyawa a ƙungiyar da duk wanda yake aiki a nan yana son ya yi magana da ni game da wani abu. Aikina a nan shine gwadawa da tasiri ta hanyar da ta dace. A shirye nake na saurari maganar kowa." Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United bata canza matsayinta ba akan David Moyes. Kuma an bayyana cewa kocin ya shirya ya ci gaba da jagorantar ƙungiyar ta West Ham a wasanta na gaba da Fulham a wannan makon. A cewar Fabrizio Romano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta yi yunƙurin tsawaita kwantiragin ɗan wasanta Julian Brandt saboda ba ta da niyyar shiga haɗarin rasa shi tare da yarjejeniyarsa da za ta ƙare a watan Yunin shekarar 2024. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da tattaunawa kan yawan kwantiragin da kuma cikakken albashi, kamar yadda Romanon ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta fi mayar da hankalinta kan 'yan wasan ƙasar Faransa a wannan bazarar domin kawo su ƙungiyar su kewaye Kylian Mbappe tare da taimaka masa wajen kai ƙungiyar gaci a kakar wasa mai zuwa. An bayyana jerin 'yan wasa Khephren Thuram da Randal Kolo Muani da Youssoufa Fofana da kuma Manu Kone, Rayan Cherki, kamar yadda jaridar Le Parisien PSG ta bayyana. Haka zalika, hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana ci gaba da nuna rashin jin daɗinta game da yanayin makomar ɗan wasan gabanta Neymar Junior, ɗan wasan da ta siya a matsayin ɗan wasa mafi tsada a duniyar ƙwallon ƙafa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League Arsenal, Manchester United da Liverpool duk suna da matuƙar sha'awar siyan ɗan wasan tsakiyar Brighton Alexis Mac Allister a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa. Tare da ƙungiyoyin Premier ɗin an bayyana cewa sun tattauna batun siyan ɗan wasan tsakiyar na Argentina, in ji CL Malo. A wani jawabi da ya yi, tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Franck Ribery, ya bayyana cewa bayar da kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2013 ita ce fashi mafi girma da aka yi min a rayuwata. "Wannan rashin adalci ne," in ji Ribery. Ya ƙara da cewa akwai siyasa da yawa a cikin bayar da kyautar. "A lokacin bikin bayar da kyautar, na ga yadda Blatter ke rungumar Ronaldo da yadda dangin Ronaldo ke shishigewa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na lokacin Blatter. Ni fa ba wawa bane," in ji Ribery. A shekarar 2013 Franck Ribery ya lashe gasar Bundesliga da gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai da kuma gasar UEFA Super Cup da kofin Jamus da kuma kofin duniya na ƙungiyoyi wanda a turanci ake kira da Club World Cup duk a waccan shekarar, amma hakan bai baiwa Ribery damar lashe kyautar Ballon d'Or ba, wanda daga ƙarshe aka baiwa Cristiano Ronaldo kyautar. A nan kuma matashin ɗan wasan gaban Real Madrid Rodrigo ya bayyana cewa yana son saka rigar Luka Modric lamba 10 a nan gaba ƙungiyar. Kuma yana son ya samu Carlo Ancelotti a matsayin kocin tawagar ƙasar Brazil a nan gaba. Matashin ɗan wasan da ya ƙara da cewa, "Kuma ina son samun Ancelotti a matsayin kocin Real Madrid a nan ma." Wani rahoto daga jaridar Features ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙasar Argentina Rodrigo de Paul, wanda ya lashe gasar cin kofin duniya, don sake farfado da tsakiyarta kafin fara sabuwar kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa Liverpool na son biyan euro miliyan 40 kan ɗan wasan mai shekaru 28 wanda zai iya barin Atletico Madrid a lokacin bazara, ganin cewa baya cikin 11 farko na ƙungiyar ƙarƙashin Diego Simeone. A nan kuma an bayyana cewa Arsenal da Manchester City har ma da Newcastle United suna son siyan ɗan wasan baya na Real Madrid Ferland Mendy, wanda farashinsa ya kai euro miliyan 60, in ji Features. Wani rahoto ya bayyana cewa matashin ɗan wasa Brahim Diaz ya shaidawa Maldini da Massara cewa yana da niyyar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a kakar wasa mai zuwa. Shi dai ɗan wasan yana zaman aro ne daga Real Madrid, kamar yadda Ko Sera ta bayyana. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Napoli, Luciano Spalletti, a taron manema labarai ya yi magana akan ɗan wasan gabansa Victor Osimhen.
Inda ya bayyana cewa akwai dama da yawa don ganin Victor Osimhen ya iya buga wasan da za mu yi da AC Milan a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Amma dole ne mu jira mu ga ci gaban lafiyarsa tare da yanayinsa a wannan makon mai zuwa, kamar yadda Milan Post ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi imanin cewa Fran Garcia, David Alaba, Nacho Fernandez da kuma Camavinga za su iya maye gurbin Ferland Mendy idan ƙungiyar ta siyar da shi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ba za ta tsawaita kwantiragin Zlatan Ibrahimovic ba a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa a mako mai zuwa mambobin hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona za su gana da shugabannin gasar La Liga domin tattaunawa kan cikakken shirin kashe kuɗi da rage albashi da sayar da 'yan wasa na ƙungiyar, tare da rage lissafin albashinsu da baiwa ƙungiyar damar ɗaukar Lionel Messi. Barcelona an bayyana cewa tana da kyakkyawan fata a zaman tattaunawar, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, dan kareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakunkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar Kantin Kwari, 'Yan Tebura Mall. Saba adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki, 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adanku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. Zo Mai Buta ki ga kyawawan Switzerland, za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula, duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa, waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.